أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wannan shine darasinmu na bakwai a cikin wannan littafin mai albarka, Sahihul Muslim, inda za mu tashi a cikin karatun da muka kwana na wancan satin. Za mu tashi Bismillahir rahmanir rahim. حدثني زهير بن حرب حدثنا عمر بن يونس الحنفي حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثني أبو كثير قال حدثني أبو هريرة. أبو هريرة ya zantar da ni قال faɗa كنا قعودا, mun zama muna zaune, حول رسول الله صلى الله عليه وسلم, gefen manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi, ma'ana Abu Bakarin wa Umaru. A tare da mu a inda muke zaune ɗin nan tare da Annabi akwai Khalifa Abubakar, akwai Umar, fi na fana a cikin wasu jama'u. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min bayni azhurina, manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi sai ya tashi a tsakiyar mu. Fa ba da alaina, da ya tashi ya tafi sai ya jinkiri, muka ga bai dawo ba. Wa khashina, sai muka yi tsoron an yi kuta da duna na, kada a fauce shi kuma bayan mu, ma'ana kan makiya same shi da wani mummunan abu ko kuma a ce wani abu ya same shi a mara daɗi. Shine ma'anan fakashi wakashi na, muka ji tsoron an yi kuta da kar a kauce shi duna kuma bayan mu. Wafa ina muka razana. Fa kumna, sai muka miƙe da muka ji manzo Allah shiru bai dawo ba. Bi Abu Hurairah ya ce fa kuntu, na zama awwala man fazi'a, ni ne farkon wanda ya fara razana, fara miƙewa. Fa kharajtu, yayi na tafi, na fita, abtagi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna neman manzo Allah ya ji aminci Allah ya tabbata gare shi. Hatta ataitu haidan, har na je wata katanga, lil ansar, na wani balansari, libani Najjar, na Banu Najjar. Fa durtu, sai ne kewayo, bihi, bishi, haula hal ajidu lahu baban, ko zan samu wata ƙofa in shiga cikin gidan. Falam ajid, ban samu baban ba. Fa idza Rabi'u, sai ga Rabi'u, ya dukulu fi jofi haidin, ya shiga cikin katangan, min bi'ira Kharijata, daga bi'ir rijiyar nan na Kharijata. Wa Rabi'u, abinda ake ce ma Rabi'u aljadwal, fangali, wato ma'ana irin ƴar ƙaramar ƙoramar na haka ita ce fangali. Fata fastu, sai na fyauce, kama tafi su alabu, kamar yadda sa'alabu zo wannan yanyawa shine sa'alabu koko mazuru yake fyauce abu. Fada kaltu, sai na shiga, ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na shiga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala sai Annabi faɗa ya ce Abu Hurairah, ya ce Abu Hurairah ne? Fa qultu, ce na'am, eh shine ya Rasulullah. Kale ya ce ma sha'anuka, to me al'amarinka? Qultu, na faɗa na ce kunta baina azhurina ya Rasulullah, ka zama kana tsakiyar mu, fa kumta, sai ka miƙe, fa buƙata alaina, kai jinkiri a garin mu ga baka dawo ba. Faka shi na, sai muka tsoron an yi shi za a duna na, kar wani abu same ka a kauce ka kuma ba mu. Fa ina, sai muka razana. Fa kuntu, na zama awwalan, ne farkon man fa za wanda ya razana. Fa taitu hadal haida, sai na zo wannan katanga, wannan bayan wannan katanga kenan. Fa tafastu, sai na fyauce wannan korama, na tsallake ta, kama tafi su alabu, kamar yadda mazuru ke fyauce abu haka. Wa haula in nasu, su kuma waɗannan mutane daga gansu wara'i suna bayana. Faƙala, Annabi ya faɗa, ya Aba Huraira, ce ya kai Aba Huraira, wa ɗani na alaihi, sai manzan Allah ji Aba Huraira ce ya ban takalmin shi guda biyu. Ala ya faɗa in ji Annabi ya ce izhab, ka tafi Aba Huraira, bin alai hataini, ka tafi da waɗannan takalmi nawa guda biyu. Fa man laqita min wara'i hadha al-haida, duk wanda ka gani a bayan wannan gini, ya shahadu Allah ilaha illallah, ya shaida babu wani sarki sai Allah, musaiqinin biha, ya sakankance da ita ya karbu a zuciyar shi, ya sakankance da wannan kalma, fa bashiru, ka mishi bishara, bil jannati, da aljanna. Fa kana, ya zama awwalul mallakitu Umaru, farkon wanda na fara haɗuwa da shi Umaru. Fa qala, ya faɗa ya ce hatani na alani, waɗannan takalmi guda biyu, ya Abu Hurairah, ya kai Abu Hurairah. Fa qultu, na faɗa, hatani na ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce waɗannan takalmi da ka gani guda biyu na manzon Allah ne tsira da amince Allah tabbata gare shi. Ba asali bihi ma, ya aiko ni da su ne cewa mallaki to wanda na haɗe shi ya shahadu, ya shaida Allah ilaha illallah, babu wani sarki sai Allah, Musa yaqinan biha qalbuhu, zuciyar shi ta sakankance da wannan kalma, ya tabbatar da ita a zuciyar shi ba munafunci. Fa bashartu bil jannati, ka mishi bishara da aljanna. A fadaraba Umaru bi yadihi bayna saydayya, ya ce sai na Umar sai buge ni a tsakanin ƙirji na, buge shi a ƙirjin shi kenan. Fakaratu lisiti, sai na faɗi ta dubarana. Sai na ma'ana shi sai na Umar ya buge Abu Hurairah, Abu Hurairah sai ya faɗi ta baya, ta dubaran shi ya zauna kenan, ta bayan shi kenan. Faƙala, ya faɗa, irji, ka koma, ya Abu Hurairah, ta kai Abu Hurairah. Farjatu, sai na koma ila Rasulullahi sallallahu alaihi zuwa manzo Allah. Fa aji hishita buka'an, ya ce ina mai tattalin kuka, fuska na kaman zai kuka, ma'ana yana mai sassaka na kuka kenan. Wala kibari Umaru, Umar kuma ya biyo ni a baya. Fa idza huwa ala asali, sai gashi a bayana, a gurbi na. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mini, malaka ya Abu Hurairah, me ke gare ka kai Abu Hurairah, me ya same ka? Qultu, na faɗa nace laqitu Umara ya Rasulullahi, na haɗu da Umara. Fa akabartu, na bashi labari, billazi ba astani bihi, da abin da ka aiko ni. Fa da raba baina sadayya, sai ya buge ni a nan kirjina dalbatan duka. Fa karastu lisiti, sai na faɗi lisiti ta duburana. Ƙala, ya ce irji, ka koma. Fa qala lahu Rasulullah sallam, sai ya ce, sai manzo Allah sai da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, ya Umar, ya kai Umaru, ma hamalaka ala ma fa'alta, me yasa ka aikata abin da ka aikata? Qala ya Rasulullahi, ya ce ya manzo Allah, bi abi, na rantse da mahaifina, wa ummi, wa anta, da kai, wa ummi, da mahaifiyana. Aba asta Aba Hurairah bi na alaika, kai ne ka aiko Aba Hurairah da takalmanka cewa mallakiya wanda ya haɗe shi shahadu Allah ilaha illallah, ya shaida babu wani sarki sai Allah, mai sai kinan bi ha kalba, zuciyar shi ta kankance da wannan kalma, basharu ya mai bishara bil jannati, aljanna. Qala na'am, manzo Allah ce eh na'am, ni na aiko shi. Qala, ya ce fala ta fa'al, kala ya ka kan haka ta ka Rasulullahi. Fa ni ka shi akasha, ina jin tsoro an yi takilan nasu alaiha, kada mutane su dakila kan wannan kalma. Fa kallihim, sai su wafi ka ƙyale su, ya amalu da su ta aiki. In aka ga musu wannan kalma za su dakila, su iya su dakila kan su tsayawa su ibadu kamar yadda ya kamata, irin su sauran nafilfilu da sadaka da sauran ibadu. Ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa, fa kallihim, ya ce to babu da ka ƙyale su. Wannan hadisi kenan. Ma duk mutumin da ya faɗi wannan kalma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, zuciyar shi tana mai tsarkake wannan kalma da ita, to wannan mutumin in ya mutu aka dan aljanna ne. حدثنا إسحاق بن منصور أخبرنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة قال فدا حدثني أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم من ذا الله إلى من شاء الله تبتا غريشي ومعاذ بن جبل da Mu'az bin Jabal radifahu, ya goya shi ala rahana a bisa wata taguwa. Qala, annabi ya fada, ya Mu'az, ya ce ya kai Mu'az. Qala, ya ce labbaika Rasulullah wa sa'alika, an saka Rasulullah da arzikinka ya manzo Allah. Qala, ya ce ya Mu'az, ya ce ya kai Mu'az. Qala, ya fada shi labbaika Rasulullah wa sa'alika. Qala, annabi qala fada shi ya Mu'az, ya ce ya kai Mu'az. Qala, ya fada Mu'az, ya fada shi labbaika, an saka Rasulullah wa sa'alika, da arzikinka. Qala, ya fada ma min abdi, annabi ya ce babu wani bawa yashhadu da ya shaida Allah ilaha illallah, bawa wani sarki sai Allah, wa anna Muhammadan, annabi Muhammad kuma abduhu, ba Allah ne, wa rasuluhu, manzon Allah ne, illa haramahu Allah, sai Allah haramta mishi alan nar, ga wuta. Qala, ya fada Rasulullah, manzon Allah, afala akbiru bi hannasu akala akbala akbiru bi hannasa, ba zan ba mutane labari da wannan kalma ba, fa yastabshiru, su bishara. Qala, annabi ya ce idan ya take za su daƙi da aka ba su wannan kalma. Wannan dai kalma na ga maka ita. Fa kabir biha Mu'azu, Ma'azu sai ba da labari da wannan kalma da annabi ya ga mishi wannan hadisi inda mutuhi, lokacin da mutuwa ta zo mishi. Abin da ya sa ya faɗi wannan kalma ta asuman, tsoron kada ya laifi, saboda an hadisi ya zo duk mutumin da ya san wani kalma na addini sai ya ɓoye ta, to ya yi laifi. An gane ko? Wannan shi ne. To saboda kai ya mutu cewa bai faɗi wannan hadisi ba, shi na ƙarshen rayuwar shi Abu yake ba da wannan labari ta asuman domin tsoron kai ya zunubi, bai faɗi wannan hadisi ba. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا سليمان يعني بن المغيرة قال حدثني ثابت قال عن انس بن مالك قال حدثني محمود بن ربيعي عن عتبان بن مالك قال قدمت المدينة، ya ce na je Madina, falakitu Itibana, sai na haɗu Itibana. Fa qultu, na faɗa hadisin, wani labari, balagani, ya iso mini, anka a gare ka. Kale ce asabani fi basari ba da shi, shashin wani abu ya sami na ido na, ciwo kenan. Fa ba asu, sai na aika ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anni uhibbu, ya ce ni ina son an autiye ni manzan Allah ya an tatiye ni manzan Allah ya zo mini, fa tusalli fi manzili, fi sallah a gidana, fattakizuhu musallan, idan annabi ya samu wani waje ya sallah a gidana, sai ya ɗorin masallaci, ya zama to nan ne zai riƙa yin sallah. Ala, ya faɗa, fa ta nabi sallallahu alaihi wasallam, Sai na je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man sha Allah, da wurin da Allah ya so, min ashabi, daga mutanen shi. Fada kala, annabi sai ya shigo, wa yusalli, yana sallah, fi manzili, a gidana. Fada kala, sai ya shigo, wa huwa yusalli, yana sallah, fi manzili, a gidana, wa sahabu, da mutanen shi. Da annabi ya zo, mutanen suna ta zance, da tahaddusu ne, suna zance, bainahum, tsakanin suna ta fira. Sun ma'asana du, sai suka danganta uzuma zalika, girman wannan zancen, wa kiburhu, da girmansa, ma'ana munafincin wannan mutumi da abubuwa da yake na munafunci. Sabbai suna ta fira kan wannan magana. Wani mutum ne? Ila Malik bin Dushami, ga Malik bin Dushami. Qalu, suka ce, waddu annahu da a alaihi, da ma annabi ya yi addu'a a gare shi, fa halaka, ya halaka mana. Waddu, suka yi burin, annahu, cewa shi, asaba sharrin, da ma wani shari zai sami shi wannan munafiki. Fa qala Rasulullah sallam salata, annabi sai ya gama sallah, wa qala, ce, alaysa yashhadu Allah ilaha illallah? Shin wannan mutumi wai bai zama ya shaida da Allah babu sarki sai Allah ba ne? Wa ni rasulullahi, kuma ni manzo Allah ne? Qalu, suka faɗa, innahu yaqulu zalika, ce to shi dai yana faɗin haka, wa ma huwa, amma bai zama ba, fi kalbihi, a zuciyar shi. Qala, annabi ya faɗa, la yashhadu ahadu. To kun ga wannan kalma ɗaya ba zai shaida da ita ba, annahu la ilaha illallah, cewa ba wani sarki sai Allah, wa ni rasulullahi, kuma ni manzon Allah ne, fa da kullun na da shiga wuta ba zai ba. In dai ɗaya shaida da wannan kalma, ba zai shiga wuta ba. Au ta da ko ta ci shi. Qala Anas, Anas ya faɗa, fa ajabani hadal hadisu, wannan hadisi sai ya kawatar da ni. Fa qultu, na faɗa, li ibni, ga ɗana, iktubu, ka rubuta wannan hadisi. Fa katabu, sai rubuta shi. حدثني أبو بكر بن نافي العبدي حدثنا بهز حدثنا حماد حدثنا ثابت عن أنس قال حدثني عتبان بن مالك أنه cewa shi amiya, shi Itban bin Malik ya makance. Fara sallallahu alaihi wasallam, sai aika wurin annabi, fa qala, ya faɗa, ta'ala, ka zo, fa hudda li masjidan, ya rasu da ka zo ka zana min wani masallaci a gidana. Fa ja rasulullahi sallam, sai annabi ya zo, waja'a qaumuhu, waja'a qaumuhu, shi kuma mutanen annabi su ma suka zo a wajen. Ko waja'a qaumuhu, mutanen Itibani sai suka zo. Wani ita rajulun minhum, sai ana ta siffanta wani mutum daga cikin su, yuqalu lahu, ana cewa mutumin nan Malik bin Dushami. Summa zakarna wa hadisi Sulaiman bin Mughirah, daga nan sai ya ambaci hadisin misalin Sulaiman bin Mughirah na wannan halin wannan mutumi, ana ta faɗin halaye cewa munafiki ne, kaza da kaza. Annabi ya ƙara maimaita wannan kalmar, ya ce bai shaida babu sarki sai Allah ba ne? Suka ce ya faɗin haka, amma dai munafiki ne. Sai annabi ya ce to babu wanda zai faɗi wannan kalma a zuciyar shi yana tsarkake da ita sai ya shiga aljanna, kuma wuta ta haramta a gare shi. Wannan kenan. To Muslim ba zai maimaita hadisin ba, sai dai kawo ya ce bi misali. Babun addalilu, babu ya zama dalili, ala anna man mata, wanda ya mutu, ala anna marade billahi rabban, duk wanda ya yarda da Allah shine ubangiji, wa bil islami dini, ya yarda da kuma musulunci shine addini, wa bi Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasulan, kuma ya yarda da manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi shine manzo, wa huwa mu'minun, wannan mutum ya zama mu'mini. Ko inar takabar ma'asi, ko da ya hauhayi ƙananan sako, wal kaba'ira, da manyan manyan zunubai, wannan bawa dai mu'mini ne in dai ya yarda da Allah shine ɗaya ne, ko musulunci shine addini, kuma annabi Muhammadu manzo Allah ne. Sai dai shi mai sako ne, amma kuma mu'mini ne. حدثنا محمد بن يحيى بن أبي عمر المكي وبشر بن الحكم قال سنفدا حدثنا عبد العزيز وابن محمد الدراوردي عن يزيد بن الهادي عن محمد بن إبراهيم عن عامر بن سعد عن العباس بن عبد المطلب أنه cewa shi sami Rasulullah sallam, ya zama manzo Allah tsira da aminci Allah shi muta gare shi, kule na faɗa a zaka dawal imani, ya ɗanɗane daɗin imani. Waye wannan wanda ya ɗanɗane daɗin imani? Mara dai billahi rabban, wanda ya da Allah shine ubangiji, wa bil islam dinan, ya da musulunci shine addini, wa bi Muhammadu rasulan, ya yarda da annabi Muhammadu shine manzo Allah. To wannan ya ɗanɗani daɗin imani. Saboda haka wannan kenan, za mu kwana a nan wajejen, sai Allah kai mu hadisi na sati na gaba insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.